To a yau dai wannan Quote app ɗin ko kuma website da za mu yi magana a kai, wanda suna da application, suna da website. So za ka yi arbitrage ne, cardless arbitrage, wanda idan muka ce cardless arbitrage, na san da dama nan mutane, all of you, kun san abin da ake nufi da cardless arbitrage, wato arbitrage ne da za ka iya yi ba tare da ATM card ba, baka bukatan ATM card wannan. So kuma due to wasu bincike da aka yi, wanda ni kaina na bincika abubuwa da dama, kuma na kai shi a VIP team namu, wanda kuma cikin ikon Allah mun samu ɗaya daga cikin gurin ya je ya ƙara shi ma nashi bincike akan abun. So gare wasu daga cikin reviews da muka samu ta ɓangaren wato amfani da yadda tsare-tsaren me yake da suna tun asali tale-talen wato registration da suka yi na domain da inda suke da host da komai da komai, wanda mutane da dama sun san yadda ake bincike akan website, ka gaya asalin tarihin domain abun nan, inda aka yi hosting domain nashi da komai da komai, wanda zaka gani, wanda shi ma yana ƙara taimakawa ka gane cewa shin project is it legit or scam, wanda kuma zaka ga review a nan gurin, wanda shi ma yana ƙara taimakawa ka fahimci cewa ga abin da ke tafiya a wannan platform ɗin da kake so ka yi saka kuɗinka, wanda yana da kyau dama duk inda za mu saka kuɗinmu mu tsaya mu ɗan gudanar da wani bincike saboda gujewa matsala. Kamar koyaushe dai, naku ne AB Tech and Crypto. And before we proceeding a wannan video, please ka daure kai liking wannan video, kuma sai mu ci gaba da bidiyon mu kamar haka. Insha Allah a wannan video idan ka bi mu step by step, zaka ga yadda zaka yi arbitrage da wannan exchange da ake kira wato Quote. Suna da website, suna da application. So a wannan gurin kana da daman da zaka yi arbitrage trading naka, sabida tsare-tsaren da suke gurin za su baka daman ba wai coins za ka riƙa saye a gurin ba ko kuma wani abu, a'a, da USDT naka za ka yi trading a gurin. So za ka samu traders daban-daban daga ƙasashe, Madagascar ne, China ne, wurare da dama. So sai ka yi transaction da mutane, ka yi exchanging from naka USD cewa wani zai saya, sai ka sayar mishi kuma a ɗan bambancin price za a samu, wanda kuma dama arbitrage kowa ya san bambancin kawai ake so a samu. So idan za ka yi registration a wannan platform da nake magana, so abu na farko da za ka fara yi ba wani abu ba ne, ba na so in bata mana lokaci, na san kowa zai iya wannan registration na wannan platform din. So ina ga abin da kawai za mu yi proceeding a kai, so shine yadda za ka yi activities a cikin wannan platform din don gujewa wata matsala. So suna da application a Play Store, sannan kuma suna da wannan me yake da suna, suna da asalin kuma shi web app, web version, suna da website kuma suna da application. So the first thing abinda za mu fara dubawa a nan shine ya za ka yi binding wallet naka. So a nan idan ka ce ga application ɗin ka shigo, ko kuma kana a web version naka, so nan muna a homepage. Abinda za ka yi na gaba, so kai clicking wannan gurin da suka ce mine. Once kai clicking wannan mine ɗin, zai zo da kai wannan page ɗin. Idan ya zo da kai nan, abinda za ka yi shine kai clicking personal information. Ga personal information kamar haka. In kai clicking personal information zai buɗe. Once ya buɗe, abinda za ka yi a nan, ga gurin da suka ce login password, transaction password, withdrawal address. So kai clicking gashi wannan withdrawal address, gashi nan kamar haka. So in kai clicking wannan withdrawal address din, ka ce modify nan gurin ko, so gashi nan inda za ka yi providing ka saka wannan withdrawal address naka. Sai ka je in ko a ina ne kake da wallet address naka na USDT TRC20, sai ka je kai copying wallet address naka, ka zo kai pasting nata a nan gurin. Once kai pasting na wallet address din naka a nan gurin, so sai kai clicking send verification code. In kai clicking send verification code, kamar yadda kai registration suka tura ma verification code, za su ƙara tura ma da wani code haka a number da kai registration da ita. Once suka tura ma code din, zaka zo ka saka shi a nan gurin. In ka saka code din da suka tura ma a nan gurin, so baka da matsala. Automatically zaka ga cewa ka ce make settings. Once kai clicking make settings, zai yi settings din a gurin. So idan ya settings din a gurin, abin da kake so ya kammala. So yanzu bari mu ƙara dawowa. Sai yanzu sai mu yi duba cewa idan kana so ka yi trade a ciki, to yanzu a wannan ɓangare mu ɗauka cewa kana so ka fara placing trade. Wannan gurin transaction hall shi za ka yi clicking, shine gurin place trade.
Wannan kuma mine ɗin, idan kai clicking ɗin shi, zai nuna ma wasu options da dama wanda kake da su, su personal settings da sauransu. Yanzu kamar misali a nan gurin, idan kuka duba za ku ga a wannan account ɗin ga USD da take cike available, wanda total asset idan kuka duba gashi nan 111.243 shine abin da ke cikin nan account ɗin. So wanda ko da aka fara trade da wannan abin nan ɗin account ɗin, amount ɗin da yake ciki kwata-kwata bai kai haka ba. So by doing day to day to day day to day trade, kuma ba a losing trade sosai, so that is why abin ya ɗan ƙaru aka zo equivalent to wannan. Yanzu nan gurin shine total asset inda ke akwai a wannan account ɗin, wanda kai ma idan kai depositing zai nuna ma total asset naka, wanda in ma ka yi trading ne ko wani abu daban, still zai ƙara nuna ma ga available abin da kake da shi, wanda in ka making profit da abin da kake da kuma profit ɗin da ka samu shine zai riƙa taruwa a nan gurin. So idan ka zo a nan transaction hall, idan kana so ka yi transaction kenan, once ka yi clicking transaction hall zai ƙara loading kamar haka. Once yana loading zaka jira ya buɗe. Once ya buɗe, yanzu nan a wannan account ɗin shine nan total asset da wallet balance, da in ka yi transaction a wannan time ɗin za su nuna ma ga actual transaction ɗin da ka yi at that moment. So to a wannan ɓangaren da muke, abin da za mu yi duba shine yanzu mai barin ƙara clicking mine ɗin. Yanzu misali ga mine ɗin, ina so in ƙara mana bayanin wani abu ne a nan gurin. Yanzu muna transaction hall. So a transaction hall ɗin nan da muke yanzu, mu ɗauka cewa muna so mu yi placing trade, saboda ina so in yi trade ɗin ne ku ga yanzu misali yadda ake wato trade ɗin. Each 2 hours ake trade ɗin. So nan shine wallet balance, abinda muke da shi a yanzu kafin mu yi placing trade. Ina so ku duba da kyau ku ga abin da kenan, wanda each 2 hours ake placing trade a wannan gurin. Wanda yanzu a nan ɓangaren kuma shine zai nuna ma ka yi successful trade ko kuma ga profit da kai making a trade ɗin da kai, transaction amount da dai sauran bayanai naka na wannan account ɗin naka na quote. So wanda a nan duk wani activities da kai da komai da komai kana da shi. Yanzu immediate competition for orders, in kana so kai placing trade, yanzu mai clicking wannan gurin. Once kai clicking immediate competition for orders, yanzu misali ina so idan za ka yi trade, ba wai gaba ɗaya ne at the same time za su baka dama duk abin da kake da shi kai trade nashi ba, but at that time da kake so. Yanzu misali mun yi clicking, yana searching for high price, kamar wanda ake so a sayarwa da USD din in return of wani gaining. So gashi yanzu ya nuna mana cewa gashi gashi ga so a nan bangaren ya nuna mana USD da muke so mu sayar, wato 54 USD muke so mu sayar. Gashi an samu wanda zai abin nan. So kai abin da za ka yi, kai clicking sell kai, shine abin da za ka yi a nan bangaren. Once kai clicking sell, ga yi in transaction. So sai ka jira ya yi loading da zai yi a nan bangaren. Once sai loading da zai yi ya kammala abin nan loading din, so the next thing abin da zai faru a nan, ga me yake da suna, yana transaction in progress har yanzu, in transaction. So bai gama completing ba ne, zai da yi. On sai nuna ma haka, so baka da matsala, kawai zaka dan jira shi. Ya danganta daga network din da kake da shi a time din da kake trying wannan transaction din. So up to now dai abun namu bai successful ba, wanda kuma baya da matsala a wannan in transaction da yake nunawa. So zai yi successful. Wannan dama dole haka yake before ku yi abin nan, before a haɗa ka da trade wanda za ku yi trading da shi wani daban. So kuma still in an haɗa ku da shi, zaka ga region nashi da inda yake da komai da komai dai. Zaka gani ga asalin market price na USD din, ga kuma asalin price inda zai saya. So nan ba sa nuna ma cewa wai ga commission ko menene menene za su ɗauka a nan. So yanzu gashi ina so in ƙara komawa. Ok, transaction hall loading daga network ɗin ne. Na san network ɗin ne baya da kyau a wannan lokacin, but abin da za mu yi yanzu, bari mu ƙara zuwa a transaction hall ɗin mu ga. To a wannan dai na san dama network ne yake da matsala, wanda already yanzu na san zai kace mai da ni farko in yi transaction ɗin.
So mu yi proceeding da shi kamar haka kuma. Yanzu ga shi misali yana abin nan, sai in ƙara clicking searching for. Yauwa, ga an haɗa ni da wanda zai ƙara saya. So yanzu sai mu ce sell. Once muka zo a wannan gurin muka yi clicking sell, ga yanan yanzu in transaction. Na san ba zai jima irin ɗazu ba, kuma zai yi. Gashi, "Congratulations for successful transaction" ko. So transaction ɗinmu ya yi successful. Gashi yanzu abinda muka sayar 55 USD muka sayar. Idan kun tuna ɗazu, gashi transaction amount 55 USD ne. Ga profit da muka yi making 0.165, shine profit da muka yi making a wannan gurin. Idan kun yi la'akari, gashi nan shine income from transaction ɗin da muka yi yanzu, wanda gashi nan transaction inda muka yi, transaction ɗaya kawai muka samu muka yi yanzu, wanda each 2 hours na gaya mana 3 transaction ne kake da daman yi a wannan gurin. Ga remaining balance ɗinmu nan. So yanzu za mu ƙara trying selling mu ga. So yanzu yawwa, mun samu wanda zai sai 32 USD, 32 USDT zai saya a hannunmu. Gashi, ga market price, ga komai, ga komai, ga kuma price in mu da za mu sayar. Yanzu in progress, gashi successful yayi. So 32.0 menene. So in kuka duba, from that 32 an ɗan yi making wani profit. So yanzu abin da za a yi, gashi yanzu transaction guda biyu muka samu muka yi a halin yanzu. So sai mu ƙara selling kuma again. Za ka iya sayarwa a nan sai in kana da balance wanda ya kai up to 5 USD. So yanzu again ga wani za mu sayar mishi da 17 USDT. So sai mu yi clicking sell din. Ya danganta ko ya za ka iya ganin transaction din ya kasance, but as long as abin gashi yanzu ya yi successful, muna da remaining wani, sai mu ƙara selling kuma again mu ga. So yanzu mun ƙara sell kuma, wanda har yanzu yana searching for wanda za mu sayarwa. So ga wani zai sai 5 USDT. So 5 USDT din da zai saya, sai mu ce sell kawai. Wasu muka ce sell kuma, za mu jira shi ya yi in transaction. Yanzu gashi yana loading, "Congratulations for successful transaction", gashi. So yanzu balance inda kenan ba zai ishe mu cewa mu ƙara wani transaction right now ba gaskiya. Kaga yanzu in ma ka yi clicking, za su ce ma kana da ƙasa da 5 USD. So yanzu wannan transaction guda hudu ma muka samu muka yi a wannan time. Ga transaction income from transaction din 0.327 muka yi making profit right now a wannan trade da muka yi. So kuma each 2 hours ne dama na ce ake samu a placing trade a wannan gurin, wanda in dai ka samu each 2 hours din nan actively kana placing trade naka, so na tabbata insha Allah ba za ka samu wani issue ko wani abu ba. Za ka ga kana yin abubuwan ka successful normal yadda ya kamata, wanda kuma at any moment ka tashi withdrawing abin nan kuɗinka, once dai ya kai 10 USD, ya is it 10 ina so abun abubuwa da ɗan yawa da ya ɗan tsaya mun, but ba zai gaza 10 USD ba. Once kana da 10 USD a account naka, so za ka iya withdrawing kuɗinka, assuming cewa ka yi depositing only 5 USDT. So wai mu kaddara cewa ma 5 USDT kawai kasa, har ka yi hankuri kana trade, kana trade, ta kai munzalin 10 USDT, so za ka iya withdrawing. So kuma idan ka zo ɓangaren withdrawing, za ka tarar cewa ba wani fees suke cira ba. Abinda za su cire ma kwata-kwata ba zai kai 0.5 ba ma, kwata-kwata ba zai kai 0.5 ba, wanda idan ka yi converting nashi a naira kenan, kimanin naira 200 da wani abu ne ake magana. Bare bai ma kai naira 300 ba abinda za su yi cajin ka, wanda as long as kana wannan tsarin, gaskiya za ka samu advantage na yin abubuwa da dama a wannan quote app ɗin ko kuma app in web. So kuma baya da haka, so idan kana so ka ƙara ganin wasu abubuwa da baka san da su ba ta wannan ɓangaren harkar arbitrage trading, ko kuma a'a ya zama na ka san da su baka samu cikakken bayanin su yadda ya kamata bane, ko kuma wani abu, so kai clicking wannan link ɗin, zai nuna ma wannan da nake magana, ka ga yadda za ka yi komai da komai wannan harkan arbitrage trading ɗin da ake magana insha Allah. So nan na ce mun zo ƙarshen wannan video, kuma na bakku lafiya. Naku AB Tech and Crypto. I always wish you all the best.